Idan baka aiki da iPhone, go gefe, saboda zan gaya wa mutanen da suke aiki da iPhone, musamman ma daga iPhone 13 Pro zuwa sama, wanda suke da latest iOS update, yanda za su iya amfani da wayoyinsu cikin sauƙi ta hanyar amfani da wayannan tricks masu sauƙi. Na farko, idan kana typing, sannan kuma kana so kuma baya, sannan kuma ka taɓa irin kamar rubutun ƙanana ne, kana so koma tsakiyar wani abu kawai, za ka iya riƙe space bar ka, sannan kuma zai iya amfani a matsayin cursor wanda za ka iya kai inda kake so kai tapping bar naka, ka je ka ci gaba da typing a wancan wurin ko kuma ka yi editing. Sannan kuma in ka riƙe wannan space bar ɗin da yatsa ɗaya, za ka iya ƙara wani yatsa ɗaya ka yi amfani da shi wajen yin selecting na wani abu da dai sauransu. Abu na biyu kuma shine, idan kana saukar da wani hoto a website, za ka iya wato in ka taɓa wannan hoton ka riƙe, sai yatsan ka ɗayan ya riƙe, sai ka ci gaba da cankan sauran hotunan da kake so ka sauke. Sannan kuma idan ka haɗa duka, sai ka kai su cikin file naka, kawai sun sauka a taƙaice. Sannan kuma za ka yi amfani da yatsan ka guda biyu ka yi swiping nasu, za ka iya amfani da hakan wajen yin selecting na abun da kake so. Sannan kuma na ƙarshe shine za ka iya wato ainihin selecting na abu, sannan kuma sai ka cire musu background a lokaci ɗaya, wanda hakan zai yi matuƙar amfani ga mutanen da suke amfani da wayansu wajen yin graphic design da dai sauransu. Masu iPhone, ku rubuta mana technology a comment section. Bari wasa, nemi ilimi yallaɓai.